ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, iyayena mata, ina mana gaisuwa, gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiya mai albarka, Darul Hadis Islamic Center, wanda ke cikin wannan gari na Mubi a cikin jihar Adamawa a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan ibada da muke gabatarwa a wannan wata mai alfarma, Allah ya karɓa mana. Zunubanmu da muka shigo wannan watan da shi, Allah ya yafe mana. A daidai da muke kai, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah, muna roƙonka, mabukata daga cikinmu, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya masa. Muna cikin tafsiri, ina ga mun karasa tafsirin Suratul Naba'i a makon da ya gabata. Mun karasa tafsirin Suratul Naba'i, mun tuke a aya ta 40 a cikin Suratul Naba'i. Yau za mu tashi a Suratul Nazi'at. Kuma ina da fatar ba ku manta ba, yau za mu gabatar da walima, za mu gabatar da launching na aikin masallaci da na ba mu sanarwa Asabar da Ladi nan, insha Allah ta'ala za mu gabatar da launching insha Allah. Idan muka yi karatun awa 1 minti 30 da ya rage, za mu gabatar da launching. Sa'annar kuma gobe idan muka je Imam Malik, insha Allah ta'ala, a nan ma za mu gabatar da wannan launching ɗin insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya karɓa mana. Wato ko dai ba ku shirya ba, na ji amin naku da kaman batar ɗin ya yi low sosai. An shirya launching? Ba a shirya ba kenan? An shirya? To shi kenan. Allah ya samu dace. Aramma, insha Allah ta'ala za mu shiga Suratul Nazi'at. Suratul Nazi'at sura ce wadda take makkiya, tana da ayoyi 46. Ta fi Suratul Naba'i da ayoyi guda nawa kenan? Guda shida. Suratul Naba'i tana da ayoyi guda 40. To Suratul Nazi'at tana da ayoyi 46, kuma sura ce makkiya. Ita ce sura Ta 79 daga jerin gwanon surorin Alkur'ani ta sama. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannazi'ati, Allah yana rantsuwa da mala'iku masu tuge ran kafurai, garkan, tugewa da ƙarfi. Wannan sura ta buɗe da rantsuwa da mala'iku kamar yadda muka ambata a baya a can cikin Suratul Mursalat. Allah ta'ala ya ce wannazi'ati, Allah yana rantsuwa da mala'iku masu tuge ran kafurai garkan, tugewa da ƙarfi wadda babu sassauci a ciki. Wannashiɗati, Allah yana rantsuwa da mala'iku masu zararren mummunai nashɗan, zarewa da laluma da hankali da kuma lallaba. Wasabihati, Allah yana rantsuwa da mala'iku masu tasbihi a sama da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala a lokaci da za a sauko da ruwa ko za a saukar da wahayi, sabha, wato saukowa. Wasabihati, da masu, Allah yana rantsuwa da mala'iku masu tasbihi a sama, sabha, wato matuƙar yawaita yin wannan tasbihi ɗin. Fassabiqati, Allah yana rantsuwa da mummunai ko da mala'iku masu serereniya, sabaka, wato matuƙar serewa juna. To menene as-sabiqati? As-sabiqat wato mala'iku waɗanda suke serereniya wajen zuwa karɓar rayukan mummunai. Su ne almala'ikatu tasbiqu bi arwahil mu'minina ila aljanna. Lokaci da mummunai aka karɓi ransu, to akwai mala'iku da za su zo da tawul na karɓan wannan rai ɗin. Za su zo da tawul na karɓan ran mummunai, to za a sa wannan rai, tawul ɗin na kanshi, tawul ɗin na tashi da turare mai kanshi a ciki. To suna serereniya gwajar waye zai zo ya karɓi wannan ran mummunan, wannan ran mummuni da ya rasu waye zai zo ya karɓa daga cikinsu. To waɗannan mala'iku masu serereniya, to su ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake rantsuwa da su. Wasu malamai suka ce wasabiqati sabqa, mummunai masu serereniya akan aikin alkhairai, matuƙar serereniya, wadda idan aka ce yau ga aikin alkhairi, za ku ga sun tashi, wannan zai ce ni ne zan yi, wannan zai ce ni zan yi. In dai aikin alkhairi ne wadda za a yi da ƙarfi, ko wadda za a yi da dukiya, ko wadda za a yi da matsayi, to duka wannan suna serereniya a kai. Ko kice mala'iku, ko kuma kice mummunai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana. Allah ta'ala ya ce fal mudabbirati, Allah yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke jujjuya al'amura a wannan duniya ɗin, amra, a bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu a yi zafi, an juma a yi sanyi, an juma yanzu muna rana, an juma a yi dare, yanzu ana rani, an juma a yi damuna. Falmudabbirati, da masu jujjuya al'amura a amran, a bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
Su ne almala'ikatu tudabbiru amrar duniya, mala'iku da suke jujjuya al'amurar duniya. Tanzilu bi tadbirihi, wanda suke sokowa da abin da za a juya wannan al'amari. Misali, in sanyi ake, sai su soko da a yanzu a juya a yi zafi. In zafi ake yi, su juya su ce yanzu a yi ruwa. In misali a rani ne, in a rani ake, su ce to yanzu za a yi kaza. To waɗannan su ne almudabbiratu amra. Sai Allah ta'ala ya ba mu jawabin rantsuwan, ya ce yawma tarjufur rajifa.
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yauma, tuna musu wani yinin da tarjufur rajifa, ranar da za a yi busar ƙaho na farko. Yauma tarjufur rajifa, ranar da za a yi busan ƙaho na farko. Tatba'u harradifa, bayan wannan busan ƙaho na farko, to arradifa, busar ƙaho na biyu na biyowa bayanta, ita ce arradifa. Rajifa busan ƙaho na farko, arradifa ita ce busar ƙaho na biyu. Allah ta'ala ya ji kan mai tausaya mana. Ranar da za a yi busar ƙaho na farko, rana ne da kowa yake raye. Lokacin ana raye, waɗanda suke raye a duniya, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa mala'ika Israfil ya busa ƙaho. Wata rana an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin damuwa. Sahabbai sai suka tambayi manzon Allah suka ce, ya Rasulallah, me yasa muka ga kamar kana cikin damuwa ne? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, kaifa un'am wa sahibul qarni kadil taqama. Ta yaya za a yi a ce na ni'imtu, na ji ni'ima, ma'ana na wasake, alhali mala'ika mai busa ƙaho ya riga da ya sa ƙaho, ya ɗaga fuskarsa yana ganin al'arshin Allah, yana jirar yaushe za a bashi umarni ya busa wannan ƙaho ɗin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika yana jira ne kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka busa, ya busa wannan ƙaho ɗin. Tunda Allah ya halicce shi, ya saka wannan kahon haka a bakinsa, ya kuma fuskantar da fuskansa ta inda al'arshin Allah yake, to ba zai bai ko sake jijjiga kansa, bai sake yi ba. Yana jirar umarnin Allah ne subhanahu wa ta'ala a ce ka busa, ya busa. Amma yau za ka ga wata ta tafi cocktail party, wata ta tafi dinner, wata ta tafi gala night, wata ta tafi kaza, wata ta tafi kaza. Ga nan mala'ika mai busa rai, mai busa ƙaho, yana jirar Allah ta'ala ya bashi ya busa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokaci da za a yi busar ƙaho na farko, a wannan lokaci kowa ya shagaltu da abin da yake gabansa. Annabi ya ce wani yana tasan nonon dabbobinsa a lokacin za a yi busar ƙaho, ya ja nonon bai ya fara fesowa zuwa ga akwashi da yake so ya soka. Nonon ya fara sokowa, bai gama soka cikin akwashin ba, mala'ika zai busa, kuma a haka zai mutu yana kan wannan tasan nono. Wani tela ne yana yankan yadi, wani manomi ne yana noma, wani ɗan kasuwa ne yana bakin kasuwansa, wani yana alfasha yana tare da wannan karuwan tasa, wata tana maɗigo tana tare da wadda take maɗigo, wata gulma ce tana kan gulmar za a busa ƙaho, wata kuwa tana kan wato saɓa wa mijinta a lokacin za a busa wannan ƙaho ɗin. Wa sahibul karni kadin taɓa.
Kowaye yana kan abin da yake kai, a kai za a busa ƙaho. Malamai suka ce lallai mutum fa yana mutuwa akan abun da ya tashi a kai ne. Almar'u ya mutu alama shabba alaihi, mutum yana mutuwa akan abun da ya girma ya tashi da shi ne. Idan kin saba karya, ko ranar da kika zo mutuwa ba zai hana ki karyan nan ba. Kina yin karyan kuma mala'ika zai zo ya ɗauki rayuwarki. Kuma akan abun da kika mutu na ƙarshe akai fa za a tada ki a lahira. Yub'asul mar'u ala ma mata alaihi, za a tada mutum akan abun da ya mutu akai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji tausayin mu ya samu mutu da imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawma tarjufur rajifa, ranar da za a yi busar ƙaho na farko, shine annafhatul ula biha yarjufu kulla shay'in. Busar ƙaho na farko da za a yi, a nan ne komai zai jijjiga, komai ran komai zai salwanta. Tatba'uha radifa. To bayan an yi wannan busar ƙaho na farko, to sai arradifa, annafkhatu saniya, busar ƙaho na biyu. Bayan an yi shekara 40, malamai suka ce in aka yi busar ƙaho na farko, alal akalli sai an yi shekara 40,000 a cikin shekara 40 a cikin kabari kafin nan Allah ta'ala ya sa mala'ika ya sake busa na biyu. Summa nufiqa fihi ukhra, sai a sa a yi busar ƙaho na biyu. In an yi busar ƙaho na biyu, fa izahum qiyamun yanzuruna, sai kaga mutane suna tashiwa, suna gwale idanuwa, sun tattashi, suna gwale idanuwa, suna fitowa daga cikin kaburburansu. Ranar da za a yi busar ƙaho na biyu, in aka busa ƙaho na biyu a wannan rana ɗin, ranar ne kowa zai fito daga cikin kabarinsa. In aka busa ƙahon, kowa yana fitowa daga cikin kabari yadda ka san susa, yadda ka san shinge suke fitowa daga rami, haka kowa zai fito. Yakhrujuna min al-ajdasi ka'annahum jaradun muntashir. Za a fito daga cikin kaburbura ana tafiya farfajiyar kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za ka ga mutane kowa ya fita, khushan absaruhum yakhrujuna min al-ajdasi ka'annahum jaradun muntashir. Kowa yayi kasa da kansa, baya so ma ya daga kansa sama saboda kunyar Allah da yake ji. Kowa ya san abin da yayi a duniya. Kina da lokaci da zaki yi sallar dare, sai kike yin sallah, ki ringa masa waya har as-salatu yayi. Kina da lokaci da zaki yi tasbihi a wannan lokacin, sai ki ringa yin gulma a cikin wannan lokaci. Kina da lokaci da zaki karanta Alkur'ani, amma a wancan lokaci sai ki ga kin manta da Alkur'ani, kin ɗauko wani novel ne ko menene ko kuma series film, kina ta kashe kwakwalwanki da shi. Allah ta'ala ya ji tausayin mu. To wannan shine abin da zai faru a farfajiyar kiyama a gobe alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tatba'u harradifa, dusar ƙaho na biyu za ta biyo baya. A wancan lokacin kulubun zukata yawma'izin, a wancan ranar, wajifa, suna cike da tsoro. Zuciyar kowa ya cika da tsoro, me zai tarar a gaban Allah babu wanda ya sani, sai in an isa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Zukatar kowa na cike da tsoro kan abin da ya aikata a gida duniya. Absaruha, idan duna na waɗannan zukata ɗin, khashi'a, sun kaskanta, ai zalilatun lihaulil akhirah. Idan duna ɗin sun kaskanta saboda wato tsoron tashi hankali da yake lakira.
Sai Allah ta'ala ya ce yaquluna a iza mitna.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Yaquluna, Allah ta'ala ya ce zaka ji suna cewa a inna lamarduduna, yanzu za a maishe mu fil hafira, a cikin wato kaburburar mu bayan mun mutu. A inna lamarduduna a nuraddu ba'da al-maut ila al-hayati wal hafira, yanzu za a maishe mu bayan mun mutu, za a maishe mu kamar yadda muka zo. Ma'ana idan muka mutu, bayan mutuwar mu za a sake tada mu, in aka tada mu za a mayar mana da rayuwar mu irin rayuwar baya, za a dawo da gangunan jikinmu irin yadda muke rayuwa a baya. Allah ta'ala ya ce a iza kunna izaman, suka ce a iza kunna izaman, yanzu idan muka kasance kasusuwa nakhira waɗanda suke rududdugaggu, kasa ya riga da ya cinye, za ma a iya dawar da gangunan jikinmu mu sake rayuwa kamar yadda muke rayuwa a duniya? Kalu, suka ce kai, abinda kake karantar wannan ya Muhammad, kalu tilka izan karratun kasira, suka ce in dai har za a sake dawowa, to fa in dai za a sake dawowa, to wannan dawowan da za a yi karratun khasira, dawowa ne wanda zai zamanto na hasara, ma'ana za mu dawo sifiri, ba mu da komai a lahira. To a wannan gaba kun ga kamar suna shakka ne dangane da idan an mutu za a tashi ko ba za a tashi ba, shakka suke yi. Dama kuma waɗanda suke kafirai na farko sun yi wannan kokonto, suka ce a iza kunna izaman a inna lamab'usu, yanzu idan muka zame turbaya, kasusuwar mu suka rududduge, a inna lamab'usuna, za a sake tada mu? A wani ayan a inna lamab'usuna khalqan jadida, za a sake dawar da mu wani sabon halitta. A iza kunna izaman a inna lamab'usun, za a tada mu? A wani ayar ma cewa suka yi a inna lamadiduna, yanzu za a tada mu har a yi mana hisabi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Na farkon ku da na ƙarshe duka Allah zai tara ku a wani matattara wanda yake ma'alumun, sananne ne. Za a muku hisabi, abinda kuka aikata mai kyau za ku samu, abinda kuka yi mummuna zai tadda ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa inna ma hiya zajaratu, kawai ita tada ku ba wani abu ba ne mai wahala a wajen Allah. Fa inna ma hiya, busan kaho ne na biyu wadda zajaratun wahida, busa ne guda ɗaya. Idan aka busa busawa ɗaya, kowa zai fito daga cikin kabarinsa. Idan kuwa kowa ya fito daga cikin kabari, ba wai kina fita sai tafiya ba, a'a, kina fitar kofan kabarinki, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa a saida ki, za a miki tambayoyi guda biyar a wannan wajen. La tazul kadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in, wa fi riwaya an khamsi. Diga-digan bawa ba za su gushe ba daga kabarinsa, taku ɗaya ba za ki yi ba in kika fita daga kabarinki, Sai an miki tambayoyi guda biyar. Tambaya na farko, an umrihi fi ma'afna. Rayuwarki, ka cokan ɗin rayuwarki da kika rayu a duniya, me kika yi ne da wannan rayuwa ɗin? Akan me kika karasa wannan rayuwar? Allah zai tambaye ki. Tambaya na biyu, wa an jismihi fi ma ablahu. Gangan jiki da Ubangiji ya baki lokacin da kika zo duniya, kina walƙiya fal, kina kyakkyawarki. Kowane jinjiri zaka ga fatansa yana walƙiya luwai-luwai haka, babu tabo ko guda ɗaya a jikinki. Kin mutu kin sami Allah, to Allah zai tambaye ki kowane karciya da zane da naɗi da ya zo jikinki. Allah zai tambaye ki fima ablahu, akan me kika sufar da wannan fata da na baki? Fatan kin nan da na baki, akan me kika sufar? Kan bautar Allah ne ko dai kan shandakewa da duniya? Tambaya na uku, an ilmihi fi mafa'ala. Ilimin da Allah ya baki, me kika aikata da wannan ilimi din? Allah zai tambaye ni, zai tambaye ki. Ilimi ba kina da suratul Fatiha ba kanki? To me kika yi da shi? Waye kika gayyace shi zuwa ga musulunci da wannan ilimi da Allah ya baki? Waye kika gayyato shi ya bar aikin sabo ya dawo aiki na ƙwarai da wannan ilimi da Allah ya baki? Waye kika kara masa matsayi daga aikin alkhairi da yake zuwa wani aikin alkhairi da yafi wanda yake a baya? Allah zai tambaye ki an ilmihi fi mafa'ala, ilimin da Allah ya bashi me yayi da shi? Sa'anar sai tambaya na ƙarshe, wa an malihi, dukiya da Allah ya baki, kuɗi da Allah ya baki, min aina tasabahu, ta ina kika samu? Sai kin fara bayani tukunna, Allah na samo ta ne kuɗaɗen nan ta guje kaza da kaza da kaza, na yi ɗinki ne, na yi saka ne, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Amma idan aka tambaye ki sai ya zamanto ba ta halal kika ba kika nemi waɗannan kuɗaɗen ba, to tambaya na biyu ba zai ma zo ba, ba za ma a yi wasting ɗin time na tambayar ki na biyu ba. Ana tambayar ki ta ina kika samu, in kika faɗa ta halal, to sai a ce kuma wa fima anfaka, ta ina kika kashe, ta ina kika kashe? Za ki ce a'a Allah na sa data ne domin in kalli kwana 90 ko darare 90 ne. To za ki faɗa wa Allah, wannan datan da kuɗin data da kika kashe, ni ne na rubuta miki a cikin littafi na Alkur'ani mai girma, ki ɗauki dukiya da na baki ajiya ki kashe shi a ta inda yake ba bai halatta ba? Allah zai tambaye ki, domin dukkanin dukiyoyi da suke aljihunmu ajiya ne Ubangiji ta'ala ya bamu. Allah ta'ala ya ce mustakhlafina fil ard, dukiyan da aka baku ajiyarsa, mustakhlafina fihi, wanda aka sanya ku ku zame mamaya a kansa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa inna ma hiya zajaratun wahida, ita fa tashiwa bayan an mutu zajaratun, busa ne, wahida, guda ɗaya. Allah zai ce a busa, busawa kawai, ana busawa sai kowaye gashi ya tashi. Fa izahum, sai ga su halittun nan gaba ɗaya, bisahira, sun iso farfajiyar mahshar, farfajiyar da za a yi musu hisabi. Allah ta'ala ka samu dace da lahira. Allah ta'ala sai ya shiga mana kissa na Annabi Musa alaihi salam, saboda a cikin kissar Annabi Musa alaihi salam akwai abin ɗaukar izina mai yawar gaske a ciki. Allah ta'ala ya ce hal ataka hadisu Musa?
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
Allah ta'ala ya ce, hal ataka hadisu Musa, shin labarin Annabi Musa bai zo maka ba ne ya Rasulallah? Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya rarrashi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da shi cewa sunna ce ta rayuwa, sunna ce kuma ta da'awa. Dukkan wanda zai yi da'awa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabe shi da wasu ababe, wadda wannan jarabawan shine yake kara maka promotion a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yake kara maka promotion, yake kara maka daraja a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Hal ataka hadisu Musa, shin labarin Annabi Musa bai zo maka ba ne? Malamai suka ce ma'anan hal a nan yana da ma'anan kat ataka hadisu Musa, hakika labarin Annabi Musa ya zo maka ya Muhammad. Iz nadahu rabbuhu, yayin da ubangijinsa ya kira shi bilwadi, a wancan kwari almuqaddas duwa, almuqaddas wanda yake sarkakeke, duwa mai suna duwa, Turi Sina kenan. A wannan wadi, a wannan kwari, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira Annabi Musa alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa nadainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu najiya. Mun kira Annabi Musa alaihi salam a ɓarin dama ta dutsen Ɗuri Saina, wa qarrabnahu, muka kusato da shi, najiya, don mu gana da Annabi Musa alaihi salam. Allah ya kira Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce masa, ya Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana. Ya Musa, ni ne Allah, babu abin bauta da gaskiya sai ni. Fa abudni wa aqimis salata li zikri. Ka bautata mini ni kadai ya Musa, ka sai da sallah domin ambatona. Annabi Musa alaihi salam ya tashi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi sako daga wannan waje. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, izhab ila fir'auna, ka tafi zuwa ga fir'auna, innahu daga, lallai fir'auna yayi dagutanci, ya wuce iyakansa. Fir'auna ya ce shine Allah, don haka ka tafi ka je ka yi wa fir'auna wa'azi, ka ce wa fir'auna wannan abin da yake yi na cewa shi ne Allah, ka ce masa yana kan kuskure, ya tuba ya dawo. Ya je gwajen fir'auna, ya gaya wa fir'auna, fir'auna ya ce ba zai tuba ga abin da yake kai ba. Shine da ya je gwajen fir'auna, faƙul hallaka ila an tazakka, ka ce masa shin kana so in yi maka kira, ma'ana faƙul hallaka, kana buƙatar in nuna maka ila an tazakka, hanyar da zaka bi ka sarkaka, ka zama sarkakakke baka da wani sabo. Wa ahdiyaka ila rabbika, in shiryar da kai tafarki zuwa ga Ubangijinka, fataksha, ka samu tsoron Allah, cikakken tsoron Allah. Fir'auna a wannan lokaci bai yi imani da haka ba. To kafin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiki Annabi Musa da wannan aike, Annabi Musa ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kafin nan ma Annabi Musa ya je wannan Ɗuri Saina, Qur'ani ya ba mu labari a Suratul Qasasi, an ba mu labari Annabi Musa da Suratul Shu'ara'i. Annabi Musa alaihi salam ya tafi, yana dama a Misra aka haife shi. Bayan an haife shi a Misra, a lokacin da aka haifi Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna kafin haihuwar Annabi Musa ya yi mafarki, an faɗa masa cewa Akwai wani yaro da za a haifa a cikin Banu Isra'ila, ya kunu sababan li zawali mulkika, zai zame sababin gushewar mulkinka. Fir'auna kuma ya ga cewa baya so ya rabu da kujerarsa. Saboda haka sai suka ce, suka bokayen Fir'auna suka bashi, suka ce masa to shikenan, abin da za ka yi shine duk wani yaro da aka haifa a Banu Isra'ila in namiji ne a yanka shi. Sai Fir'auna ya sa duk yaro da aka samu, in an haifi yaro a Banu Isra'ila zai sa a yanka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce yuzabbihuna abana'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Yana yanka musu yaran maza, yana barin 'ya'ya mata. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, ko yukattiluna abna'ahum. Yana kakkashe musu yara maza, ya ƙyale yaran mata. Sai suka ga suna ta yankan yara, suna ta yankan yara. Kafin ma a haifi Annabi Musa da shekara 2, sun yanka yara sun kai kusan 12,000. In dai aka je aka gwada ki, aka ga yaron cikinki namiji ne, sai a killace ki yadda ake killace ɗin corona, sai a killace ki sai ranar da kika haihu. Kina haihuwa za a kama yaron a kai mayanka kawai a yanka shi, ke kuwa a sallame ki. In ke ma kika ce za ki ɗaga hankali, ke ma a girbe ki. Sai da suka yanka yara 12,000. Kai, Fir'auna bai da mutunci. Da aka yanka yaran nan 12,000, suka gafa kuma su kabilan Fir'auna Kibtawa mutane ne masu son kansu, masu son jiki, ba sa yin aiki, sai kabilar Banu Isra'ila ne suke musu hidima. Don haka kabilan Banu Isra'ila kullum su ne masu musu hidima, masu musu hidima. Su ne masu musu wanke-wanke, su ne masu guga, su ne masu kaza, su ne masu kaza. Sun hana kabilar Banu Isra'ila aiki a cikin Misra. Duk wani aiki na alfarma to a cikin garin Misra Kibɗawa ne masu yi. Saboda haka a wannan lokaci sai suka ga cewa suna rasa fa ma'aikata, suna rasa wanda za su musu noma, wanda za su fasa musu dutse, wanda za su musu tonon rami, wanda za suka ce to lallai ya kamata mu bawa shugaban kasa shawara a rage wannan yankan ko a sa dabara a ciki. Sai suka ce to mu ba shawara a yi yanka shekarar nan, shekara mai zuwa kuma sai a ɗaga kafa. A yi yanka a shekarar nan, shekara mai zuwa a ɗaga kafa. Haka aka ci gaba. To a shekarar da za a yi yanka, a shekarar ne aka haifi Annabi Musa alaihi salam. Da aka haifo Annabi Musa alaihi salam, mamansa sai ta tsorata. Allah ta'ala ya ce mata la ta khafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Karki ji tsoro, karki bakin ciki, za mu mayar miki da ɗanki kuma za mu ba shi manzanci. Aka kinsa mata wannan a cikin zuciyarta. To amma duk da haka a matsayinta na ɗan adam bata bar jin wannan tsoron ba. Ta ji dai abu an kamar an kinsa mata magana a zuciyarta, tunda ita ba annabiya bace, ba manzo bace, barinto har a mata wahayi. Saboda haka sai ta ci gaba da jin wannan tsoron. Sai Allah ta'ala ya bata option na biyu, fa in khifti alaihi fa alqihi fil yammi. In kika ji tsoro, ki sashi a cikin akwati, a akwatin kuma ki je ki jefa shi a cikin teku, ki komawarki.
Allah zai dawo miki da shi. In ke ne zaki na biyu na? Kawai sai ta ɗauki akwati sai ta sa Annabi Musa alaihi salam a ciki, sai ta je ta jefa Annabi Musa alaihi salam a cikin teku. Da ta jefa shi a cikin teku, yana tafiya, yana tafiya, akwatin nan bai saya ba sai gidan Fir'auna, inda ma ake yanka. E, ai wani abu sai Allah. In Allah ya ce za ki rayu, ba Gramoxone ba, ko Dairon ne aka garwaye da Gramoxone, aka kamfata miki, aka tura a cikin cikinki, aka saki a cikin turmi aka daka, idan Allah ya ce za ki rayu sai ki rayu. To Annabi Musa sai ya tafi direct sai gidan Fir'auna la'anatullahi alaihi. Bayinsa suka ɗauko akwati, suna zuwa gaban First Lady, ita ce Asiya bintu Mazahim. Ana zuwa da wannan akwatin, tana buɗewa, tana buɗe akwatin kawai sai fuskar Annabi Musa ya haɗu da fuskarta. Ta ji ƙaunar Annabi Musa yadda ka san ita ta haife shi. Dama in ana so a cuci namiji, a biyo ta wajen matansa. To a wannan lokaci Fir'auna sai labari ya zo masa cewa an tsinci yaro kuma yaron yana gidansa. Fir'auna ya ce a kawo ka yanka shi. Matan nan sai ta ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Ta ce ayya, kar ku kashe shi, yaron nan kyakkyawa, dama Allah ya ce wa alkaitu alaika mahabbatan minni, wannan da kuke rubutawa wai maganin farin jini. To wanda ya haddace bai farin jini ba, ke da ka rubuta ka sha, ke ne zaki farin jini? Walkaitu ko? Saboda haka Allah ta'ala sai ya sa wa Annabi Musa farin jini da wato daga kaga Annabi Musa a jinjiran takansa dole ka ji kana son shi. Ta ce kar ku kashe shi, zai amfane mu ko kuma mu riƙe shi a matsayin ɗa, tunda Fir'auna bai haihu ba a gidan nan. Fir'auna ya ce ina, sai dai ke kirge shi a matsayin da ta ce kurratu ainul li walaka, farin ciki na ne kuma zai zama maka farin ciki. Ya ce sai dai farin cikin ki, ni ba farin ciki na ba. Malamai suka ce da ya yarda cewa farin cikinsa ne, da Allah zai sa shiryarsa a hannun Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam yana gidan Fir'auna, yana gidan Fir'auna har sai da ya kai wasu ɗan shekaru na faisakewa, shekaru 7, 8 zuwa 9 nan. To sai Fir'auna ya fahimci wani abu. Duk yaran Kibɗawa suna tsoron shi, amma Annabi Musa shi baya tsoron shi. Kuma Allah ya bawa Annabi Musa ƙarfi tun yana ƙarami. Idan ya riƙe gemun Fir'auna haka, kamar yadda malaman tarihi ke kawowa, zai ja Fir'auna sai har goshin Fir'auna ya taɓa ƙasa. Ya ce, kai yaron nan bai yarda da shi ba, sai dai a yanka shi. Aka ce yaro ƙarami ne, wasa yake. Ya ce ya rasa inda zai wasa sai da gemuna. Saboda haka aka ce to bari a nuna maka cewa yaro ne. Aka ɗauko gol, aka ɗauko gaushin wuta, sai aka ajiye wa Annabi Musa guda biyu, da gaushin wuta da gol. Aka ce in ya ɗauki gol to yana nuna ba yaro ba ne, in ya ɗauki gaushin wuta kuwa yaro ne. Annabi Musa har ya kai hannu zai ɗauki gol, mala'ika ya bugi hannunsa ya ɗauki gaushin wuta ya sa a bakinsa. Shi yasa za ku ji a can sura ta 20, suratu Ɗaha, Annabi Musa yake cewa wahlul uqdatan min lisani, Allah ka warware mini kulli da yake baki na, yafqahu qawli, don mutane su fahimci magana ta. Annabi Musa ya girma, da ya girma har ana kiran shi Musa ɗan Fir'auna.
To amma kafin nan ma, lokaci da yake ɗan jinjirinsa da aka kawo shi ya girma. Allah ta'ala ce wa haramna alaihi almaradi'a min qablu. Mun haramta wa Annabi Musa ya karɓi nonon kowace mace a gidan Fir'auna. Duk yawar palace na Fir'auna a wannan lokaci mata suka bashi nono ya kiya karɓa. Amma maman shi tana zuwa tana bashi nono kawai sai ya karɓa. Sai suka ce to ta dawo gidan Fir'auna da zama, ta ce a'a, sai dai a maida ta, a barta ta koma gidanta ta ci gaba da rayuwanta a gidanta. Suka ce to shikenan, tunda yanzu kina riƙe da ɗan shugaban kasa, ɗan Fir'auna, bari. Aka je aka ruguje gidan, aka gyara gidan ya zama gida irin na zamani wadda ake aka yanzu kan dare abincin gidan daga gidan Fir'auna yake zuwa. Suka hidimta wa gidan maman Fir'auna, maman Annabi Musa alayhi salam, har Annabi Musa ya girma, har aka maisar da shi gidan Fir'auna, ya je ya ci gaba da zama a wancan gida har ya kai munzilin samarta. Wata rana ya ga mutumin Bakibɗe da mutumin Banu Isra'ila suna musu akan shi wannan yana so ya ƙwace masa itacensa ko wani dukiyansa. Shikenan Annabi Musa sai zo zai raba su, wancan Bakibɗin sai ya ce ba za su rabu ba, sai ya ƙwace wannan dukiyar. Sai Annabi Musa sai masa elbow haka, yana mai elbow da hannu kawai sai wannan mutum sai ya faɗi ya mutu. Yana mutuwa, labari ya je wajen Fir'auna cewa Annabi Musa ya kashe mutum. Shikenan Annabi Musa alaihi salam a majalisa aka yi mitin, aka ce to a je a kamo Annabi Musa, yana da rai ko bayi da rai a kawo shi. Wanted aka sa shi, a kawo shi dead or alive. Annabi Musa alaihi salam, sai wani daga cikin fadawan Fir'auna sai zo ya ce innal mala'a ya atamiruna bika liyaqtulu fakhruj inni laka minan nasihin. Yace a fada yanzu an yi miti, za a zo a kama ka kuma kashe ka za a yi. To ina baka shawaran ka fita ka gudu ka bar wannan gari, ina maka nasiha. Annabi Musa ya fita ya tafi garin Madiyana, ya je ya haɗu da Annabi Shu'aibu alaihi salam. Annabi Shu'aibu alaihi salam ya yi masa, ya ba sa ɗiyarsa babba ya aure ta, da ya yi masa noma, ya yi masa kiwo na shekara ta 10. Daga nan ne Annabi Musa alaihi salam da ya cika shekara 10 da kiwo a madadin sadakin wannan yarinya, to sai ya taso yanzu zai koma garin Misra. Ya taso zai koma garin Misra. To a nan hanyar komawa garin Misra ne Allah ta'ala ya ce iznadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa. Ya je can sai ga matansa da shi da matansa sun ɓata hanya. Da suka ɓace hanya kuma ga sanyi ga duhu. Don haka a wannan lokaci sai ya ce wa matansa, ki zauna, ni bari in je in dubi, na ga kamar haske a can. Inni anastu naran la'alli atikum minha bi qabasin aw ajidu ala nari huda. Zan je watakila zan samo muku garushi da za ki zo ki ji ɗumi, ko kuma zan gane hanya idan na je wajen inda wutan na yake. Falamma ataha, lokacin da ya zo nudiya sai aka kira shi. To Annabi Musa alaihi salam izna da ku rabbuhu, yayin da ubangijinsa ya kira shi fil wadil muqaddas tuwa, a wani kwari wanda yake mai sarki shine Duwa, Turi Sina. Izhab ila fir'auna, Allah ya ce ka tafi zuwa ga Fir'auna, innahu tagha, Fir'auna ya wuce iyakansa. Faqul hallaka ila an tazakka, shin kana so in kira ka in nuna maka inda zaka shirya, zaka shirya?
Wa ahdiyaka, kuma in shiryar da kai, ila rabbika, zuwa ga tafarkin Ubangijinka, fatakhsha, ka zama kana tsoronsa. Sai ya ce mai fa'arakul ayatal kubra.
فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa'arakul ayatal kubra, sai Annabi Musa ya nuna wa Fir'auna ayatul kubra, ayoyin nan manya. Menene ayoyin nan manya? Wasu malamai suka ce su ne a ayoyi guda tara da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Ayoyi tis'a ayatin bayyinat, muka bashi ayoyi guda tara bayyanannu. Su ne Allah ya bashi hannu, hannunsa idan ya sa a ƙarƙashin hamatansa, idan ya fitar, hannunsa yana haske kamar haske na rana, babu garwaye a ciki. Sanar Annabi Musa alaihi salam yana da sanda, idan ya wurgar da sanda, sandansa yana rikida ya zama maciji. Sanar Annabi Musa alaihi salam ya musu wa'azi, sun ki su karɓa, Allah ya tura musu kwarkwata, kwarkwata ya dame su. Bayan haka suka ce za su yi imani a cire, aka cire, suka ki, aka tura musu kwaɗi. Bayan suka ce za su yi imani suka ki, aka tura musu fari, fara suka cinye kayan abincinsu. Bayan haka aka tura musu jini, bayan jini aka tura musu ɗufana, ruwa. Bayan haka aka sa musu ɓatan kai. Waɗannan ababe guda tara su ne ayatin bayyinat, ayoyi bayyanannu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bawa Annabi Musa alaihi salam. Fa arakul ayatal kubra, muka nuna masa ayoyinmu manya. Su ne daga cikin ayoyi manyan akwai hannu da kuma sanda. Allah ya ce fakazzaba, sai Fir'auna ya karyata Annabi Musa, wa asa, ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa adbara, sa'anar ya juya da baya, yake yi imani, yas'a, yana tafiya da barna. Fahashara fanada, fahashara, ya tara masafansa da sojojinsa, fanada, ya yi kira zuwa gare su. Faƙala ana rabbukumul a'ala, ya ce in kuna da Ubangiji to ni ne Ubangijinku na kololuwa, ni ne babban Ubangijinku. Fa akhazahu Allahu, Allah ya kama shi, nakalal akhirati wal ula, da irin ukuba na mutanen farko da mutane na ƙarshe Allah ya haɗa masa. Fa akhazahu Allahu, Allah ya kama shi, nakalal akhirati, da ukuba irin na mutanen farko da ƙarshe. Nakalal akhirati wal ula, mutanen ƙarshe da na farko. Wasu malamai suka ce a'a, nakalal akhirati wal ula, ai Allah ya kama shi da ukuba irin akan kalmarsa na farko da kuma kalmarsa na ƙarshe. Kalmarsa na farko, kalmarsa na ƙarshe shine fakala ana rabbukumul a'la. Kalmarsa na farko kuwa shi ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san kuna da wani abin bauta ba koma bayana. Allah ta'ala ya ce inna fi zalika, lallai cikin haka la ibaratun, akwai abin ɗaukar izina, liman yakhsha, ga wanda ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka sa muna daga cikin bayi da suka ji tsoronsa. A insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. Za a juya fefe wannan karatu, sannan kuma za mu gabatar da launching yanzu insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a aya ta 27 a cikin wannan sura. Watakila idan Allah ya kai mu gobe Za mu fito da wuri sai mu ja karatu sosai insha Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu aron rayuwa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka.